Al-Irshad, shirya daga Allah, mai rabo ka ɗauka.
بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم إن كان رزقنا في السماء فأنزله لنا، وإن كان رزقنا في الأرض فأخرجه لنا. اللهم إن كان رزقنا بعيد فقربه لنا، وإن كان رزقنا قريب فيسره لنا. اللهم إن كان رزقنا قليل فكثره لنا، وإن كان رزقنا كثيرا فبارك لنا فيه. ونشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا ونبينا وعظيمنا وحبيبنا محمدا رسول الله صلى الله عليه وسلم وصحابته الغر الميامين. وارحم اللهم مشايخنا ووالدينا وأمواتنا وأموات المسلمين أجمعين. Wa gashi nan mun dawo tarihin matan Annabi, muna magana darajojinsu da irin abubuwa da Annabi ya faɗa a kansu. Sai Safiya binti Huyai ibnu Akhtab. Ita kuma Safiya ita ce matar Annabi, kuma baffanta Annabi, kuma mijinta Annabi, kuma babanta Annabi. Ita wace ce? Safiya binti Huyai ibn Akhtab, Ummul Mu'minin, Allah ya kara mata yadda. Domin me? An zo ana tattaunawa a cikin wato ainihin matan Manzon Allah, suna raha, wannan ta ɗan takali wannan, wannan ta ɗan tsokani wannan, wannan ta yau wannan ba'a, amma dai bisa dai kwanciyar hankali, ba wai bisa ƙiyayya da gaba da kuma ƙiƙiju na irin namu ba. Shi kenan wata sai ta ce, ab, ita fa Umma Safiya fa Bayahudiya ce. Sai ta gaya Annabi, suna gaya mun fa in abu ya taso zai ce ni Bayahudiya ne. Na ce a ke kuma sai ku ce musu a ni ba Bayahudiya ba ne, mijina Annabi ne, zauji Muhammad wa abi Harun wa ammi Musa. Kun san su Yahudu su ne 'ya'yan Annabi Yaqub, su ne Isra'il. An ce sunan Isra'il ɗin nan sunan bawan Allah kenan da Siryaniyanci. To sai ake kiransu 'ya'yan bawan Allah, su ne ake kira Yahud, saboda Allah ya ce ku tuba, suka ce hudna ilai, mun tuba zuwa gare, sai ake kiransu tubabbu. To duk wani wanda ya fito daga tsatson Annabi Musa ko Annabi Harun to yana cikin Yahudawa, domin shi Musa ya fito ne aka bi sarsala zuwa ga ainihin wato Ishaq. Shi kuma Ishaqa in aka bi sarsala ya fito ne daga Annabi Ibrahim. Shi kuma Annabi Ibrahima idan aka bi sarsala ya fito ne daga Annabi Nuhu. Shi kuma Annabi Nuhu in aka bi salsala ya fito ne daga Annabi Adamu. Zurriyatun ba'duha min ba'd, zuriya ne Allah ya ce wannan ya fita daga wannan. Abin da ya ɗauka kawai nisan shekaru da nisan zamani, shi yasa aka samu ainihin bi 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 bi, ƙarshe zai cike ga Annabi Adamu alaihi salam. To shi ne sai su yi mata ba'a, Bayahudiya kawai. Sai Annabi ya koya mata, ki ce a ke fa mijinki Annabi ne, shine Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Domin ita Ummuna Safiya ita ce Safiyatu bintu Huyai ibn Akhtab, Ummul Mu'minin radiyallahu anha. Shi ai mijina Annabi ne, ya zan yana zama Bayahudiya? Lokacin da aka zo tana Bayahudiya, sai da ta musulunta, da aka yi nasara aka ci ainihin garinsu da yaƙi, ta musulunta, Annabi ya aure ta. To don haka kin zama musulma, ba Bayahudiya ba. Mijinki Annabi, kuma babanki Harun, Annabi Harun na Musa.
Shine fa babanki, don haka ba dan uwan babanki kuma baffanki shine Musa. To ya za a yi kuma babanki annabi, mijinki annabi, kuma baffanki annabi, to ina yahudanci ya shigo? Da haka ke ba da yahudiya ba ce. To abin da manzon Allah ya ba ta amsa kenan. In suka sake tsokananta ko suka sake faɗar cewa ba yahudiya, ta ce ita babanta annabi ne, kuma mijinta annabi ne, kuma babbanta annabi ne, don haka ita musulma ce kuma matar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ƙara mata a yadda. Zainab binti Jahsh, ita kuma wannan, inni uriduki an tatazawwaji min Zaid ibn Haris. Qalat Zainab: ya Rasulallah, a ardahu li nafsi? Yanzu kai ya manzon Allah ka yadda ka zaɓa mun Zaidu bawa? Shi Zaidu yana daga cikin wanda aka sato su daga cikin garinsu. An yi yaƙi ne, da aka yi yaƙi sai aka ci su da yaƙi. Bayan an ci su da yaƙi sai aka zo aka sayar da shi a kasuwan bayi. Daga nan wani ɗan uwan Sayyida Khadija sai ya saye shi. Da ya zo sai ya ba wa Ummuna Khadija, ita kuma Ummuna Khadija sai ta ba wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shi. An ce mutanensa idan suka zo Makka sai su gan shi. Shine sai suka ba wa baban labari cewa mun ga fa Zaidu a Makka. Zaidu yana nan. Babansa da ƙaninsa suka niƙo gari, suka samu guziri, suka taho domin 'yanta Zaid. Zikon Allah, Harisa da kansa babansa sai ya zo wajen manzon Allah. Baya nan ma lokacin da suka zo, ya ce ai na zo ne na 'yanta Zaidu, ko nawa ake so na bayar? Ai ɗana ne, lokaci kaza da aka yi yaƙin kaza aka kama shi, ko na samu labari yana nan wajenka a Makka. Annabi ya ce kai ne Haris? Ya ce ana Haris awon Zaid, ni ne Harisu baban Zaidu. Ya ce to a nemo Haris. Aka nemo Haris da inda yake, ka zo mana, ana neman ka, annabi na kira. Nan da nan ya zo. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nuna masa, ka san wannan? Ya ce ya Rasulallah, ai wannan babana ne. Wannan fa? Ai wannan babbana ne, ai dan uwan babana ne. Sai ya tambayi shi baban, ka yi bayani. Ya ce ka san ni a matsayin ma'aifinka, na ji labarin kana nan wajen Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, na zo na 'yan taka na fanshe ka. Ya ce ai ina wajen khairu abi, ina wajen fiyayyen uba, shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Annabi ya ji daɗi. Kuma dama annabi ya ce ya ce yana so ya koma garinsu, ya koma gidansu, ku koma tare da shi, to wallahi ba zan karɓi kwabonka ba ya Haris. Amma in ya ce ya zaɓi Allah da manzon Allah, to zan riƙe Harisu akan ɗana ne kawai. Sai ce na zaɓi manzon Allah, na zaɓi Allah, na zaɓi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Nan da nan annabi ya ɗauki Zaidu da sauran jama'a suka je ɗakin Ka'aba. Ya ce ya ma'ashara Quraish, ya kira jama'an Qurayshawa, yanzu yau daga yau ɗin nan Zaidu ya zama ɗana. In za a kira shi, za a kira shi Zaidu bin Muhammad sallallahu alaihi wasallam. To wannan sai zama annabi yana masa hidima, shi ma yana wa annabi hidima. Da haka sai ya ga Zainab shi yana santa. Zaidu ya ce yana son Zainab. Shikenan annabi ya ce kana son Zainab? Ya ce yana son Zainab. Sai annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya kira Zainab, ya ce na sama miki miji. Ta ce ya Rasulullahi, wane ne mijin? Ya ce Zaidu. Zaidu wa? Zaidu bin Haris. Ta ce bawanka, maulak, bawanka mai ɗauka maka ruwa, mai riƙe maka takalmi, mai maka hidima. Ni ba ƙureshiya sama da ƙasa, ba ƙureshiya, kamata a ce na auri bawa? A'a, ba na son sa. Dan uwanta Abdullahi bin Jahsh shi ma ya ce ka ai ba masu.
Sai aya ta sauka: ma kana li mu'minin wala mu'minatin idza qada Allahu wa rasuluhu amran an yakuna lahumul khiyaratu min amrihi. Bai kamata ga mumini ko mumina idan Allah ya zartar da hukunci ko manzon Allah ya zartar da wani hukunci a ce a'a, ban yadda ba, ko a'a, ga ra'ayina, ko inda a ganina ne kaza ya kamata a yi. To da ummuna Zainab ta ji wannan aya ya sauka a kanta, da ita da ɗan uwanta, sai suka dawo wajen manzon Allah suka ce, ya Rasulallah, mun yadda da wannan kadiya da ka ɗauki Zaidu ka ba wa Zainab. Zainab ta yadda a ɗaura auren, tana son Zaidu saboda Allah da manzon Allah. To kun ji ta dalilin ta wannan aya ta sauka: ma kana li mu'minin wala mu'minatin idza qada Allahu wa rasuluhu amran an yakuna lahum al-khiyaratu min amrihim. Bai kamata ga namiji mumini ba ko mace mumina idan Allah ya zartar da hukunci kuma ka ce a'a, kana da wani ta cewa. Babu. Yana daga cikin sharaɗin la ilaha illallah ka yi yaƙini da duk abin da Allah ya faɗa, ka yadda, zuciyanka tana so ba ta so, a birnin zuciyanka ka bar sonka, ka bar zaɓinka, ka zaɓi zaɓin Allah da manzon Allah. To wannan sai zama shine abin da ake yabanta da shi. Don haka matanmu su yi ƙoƙari su yi koyi da wannan mata wanda ake kiranta Zainab binti Jahashin, da ta ga Allah yana son, ta ga manzon Allah yana so, sai ta bar nata son zuciyan, sai ta bi na Allah, sai ta bi na manzon Allah. Wa amma man khafa maqama rabbihi wa nahan nafsa anil hawa fa innal jannata hiyal ma'awa. Wanda ya ji tsoron Allah da kuma tsoron tsayuwa a gaban Allah, kuma ya hana ransa abin da take so, to shi ɗan aljanna ne. Kun ji, alhamdulillah, ita Zainab binti Jahash, tunda ta zaɓi Allah, ta zaɓi manzon Allah, tana cikin matan aljanna fi a'lal illiyin tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai kuma Ummu Habiba. Ita Ummu Habiba sunanta Ramlatu binti Abi Sufyan. Ramla ya ce wajen sarkin Makka Abi Sufyan Umayya. Ita ce wato binti Abi Sufyan. Wato kun riga kun san Abi Sufyan, wato tare da matarsa Hindu. Ita Hindu ita ce matar Abi Sufyan. To Ramlatu ita S Abi Sufyan ne, yar Hindu. To don haka ga abin da ya faru, ita sai ta zaɓi Allah, sai ta zaɓi manzon Allah, sai ta zaɓi hijira, ta bar gida gidan mulki, ta bar gida gidan sarauta, ta bar duk abin da ake ji a gidan mulki. Ubantar sarkin Makka ne, suna cikin ahalul halli wal aqdi, masu kullawa da warwarewa, suna cikin manya-manyan malik a Makka. Amma ta ji ta gani, ta ce ashhadu Allah ilaha illallah wa anna Muhammadan rasulullah. Babanta sai ya ɗauki gaba da ita, ya nemi ya raba ta da rayuwanta. Ƙarshe ta yi hijira har ma zuwa Habasha. Kuma bayan hijira ta daɗa hijira zuwa Madina. Don haka a kanta ne wannan aya ta sauka: la tajidu qauman yu'minuna billahi wal yawmil akhir yuwadduna man hadda Allah wa rasulahu walau kanu aba'ahum aw abna'ahum aw ikhwanahum aw ashiratahum ulaika kataba fi qulubihim al iman wa ayyadahum bi ruhin min ويدخلهم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها رضي الله عنه ورضوا عنه أولئك حزب الله ألا إن حزب الله هم المفلحون. سورة مجادلة. Abin da ya faru, ta auri manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, aka yi hijira da ita. Lokacin da aka yi hijira da ita, Annabi ya yi futuhat, ya yi yaƙe-yaƙe Bayan an gama yaƙin Badar, an zo an yi yaƙin Uhudu, an yi yaƙin Gwalolo, waɗanda suka saba manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wato yaƙin Handak kenan, lokacin da rinduna kusan mutum 12,000 suka zo suka tsare Madina yadda ba yadda za a yi wani ya shiga, saboda Salman al-Farisi ya ba da shawarar a tona babban rami inda ba wanda zai iya haurawa cikin wannan birni. To abun mamaki, bayan an gama wannan yaƙi da Allah ya sauko da iska da mala'iku suka yi tabarwaya da jama'a kafirai, suka ragargaza su, suka karya su. To daga nan kuma sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya shiga aika wasiƙu ga sarakuna da kiransu zuwa ga aslim taslim, ka musulunta ka zauna lafiya. Ƙarshe kuma Laraba da suka sassaɓa alkawari, Annabi ya yaƙe su. To Abu Sufiyanu sarkin Makka ya ga gaba ɗaya mutane sun zirare, yanzu duk sun musulunta, ƙauyuka sun musulunta, garuruwa sun musulunta, da sauran kuma ƙarfi yanzu ya kuɓuta, ya wato Abu Sufiyanu ba ƙarfi a hannunsa. To sai ya nemi zuwa wajen Annabi sallallahu alaihi wasallama a Madina. Ya tafi kuwa Madina, yana zuwa sai nemi ɗakin yassa, tunda ita Ramlatu, kun ji mun ce binti Abi Sufyan, ita ce yar sarki. Tunda kana da ya a cikin gida, ai yarka ta halatta ma shiga gida kai tsaye, saboda menene? Ka zama ɗan gida. Da aka yi shiga cikin gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wajen ɗakin gidan Ramlatu binti Abi Sufyan, ya kuma dace tana nan. Yana shiga, alhalin ya jira ta bashi wajen zama, kawai sai kan shimfiɗan manzo Allah zai zauna. Nan da nan ita kuma sai ta je sai ta naɗe tabarman wannan shimfiɗa ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Abu Sufyan sai ya fishi, wato Annabi ya fi ni daraja kenan, ni ne fa babanki Abu Sufyan fa sarkin Makka, ya zaki yi mun haka kaza da kaza? Ya fara faɗa. Ta ce a anta mushrikun najisun, kai mushriki najasa, ka zauna akan ainihin shimfiɗan Rasulullahi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ina ai ba za ta sabo ba. To shine wannan aya, mutane suna ta mamaki, to ya ta walakanta ma'aifinta, to ya ta yi wa ma'aifinta haka? Ashe ta yi daidai. La tajidu qauman yu'minuna billahi wal yawmil akhir, ba za ka samu mutanen da suka yi imani da Allah ba, suka yi kuma imani da ranar ƙarshe, yuwaduna, suna soyayya, man hadallaha wa rasula, suna son wanda ya saba wa Allah, suna kuma son wanda ya saba manzon Allah. Ba sa haka. Kenan sonka shine son addininka, sonka son wanda yake son addininka, sonka wanda yake son Allah, sonka wanda yake son manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Duk da babanta ne, duk da babanta ne, ita bata fifita matarsa ba, bata fifita ainihin babanta akan manzon Allah ba. Manzon Allah fi daraja, manzon Allah fi girma, manzon Allah ya kasance mutum ne mai maɗaukaki. Aya ta sauka, la tajidu qauman yu'minuna billahi, ba za ka samu mutanen da suka yi imani da Allah, wal yawmil akhir, suka yi imani da ranar ƙarshe, yuwaduna man hadallah, suna soyayya ga waɗanda suka burtsatse ko karkacewa Allah da manzo ba, walau kanu aba'ahum. Kaga ta daidai, ko da iyayenka ne suka bar Allah, iyayenka suka bar manzon Allah, suka bar addini, to a da'atu fil ma'ruf, ana biyayya ne idan abin da aka yi umarni da shi yana a cikin shari'a. La da'ata liman lam yati Allah, wanda bai bi Allah ba ba abinsa. Don haka ne wannan ya nuna lallai wannan aya Ummuna Ramlatu ta yi aiki da shi, walau kanu aba'ahum. Gashi fa Abu Sufyan babanta ne, amma ta naɗa shimfiɗa domin ta ce anta mushrikun najasa, kai mushriki ne najasa, ya za ka zauna a cikin wato shimfiɗan manzon Allah?
Aw abna'ahum, ko da wayannan mutane ƴaƴayensu ne, don waɗansu suna zaɓen abubuwan da ƴaƴaye suke so su fifita akan abin da Allah yake so, akan abin da manzon Allah yake. To amma in mutum mai imani ne, ba zai yadda ya zaɓi abin da ɗansa yake so ba, alhalin Allah da manzon Allah ba sa son wannan abu. Aw ikhwanuhum, waɗansu kuma ƴan uwa ne zai bi, ce to yan uwana ma sabin wannan ƙungiya ta Izala, yan uwana ni ba ahli sunna ba ne, yan uwana ni yan kaza ne. Sai ya ƙi yadda, yana ganin gaskiya ga ta nan ya bi ta, sai ya ƙi, gargajiya sai ta ja shi, sai ya kuma halaka. To ba a samun mace ce koko namiji wanda ya imani da Allah da manzon Allah ya riƙi 'yan uwansa, matukan 'yan uwan nan sun ƙi Allah da manzon Allah, tsakaninsa da su Allah, in suka bar Allah ba shi ba su. Au ashiratahum, koko dangi, wani danginsa ne, 'yan uwansa na wajen uwa, 'yan uwansa na wajen uba, su ne ba su yarda da abun ba. A'a, to yan uwanka ba su so ba, in dai Allah yana so, in dai shari'a tana so, in dai manzon Allah yana so, to ai su ne a haƙƙo an yardu, su ne ya kamata Allah da manzo ya kamata a yarda da su. Ula'ika kataba fi qulubihimul iman, waɗanda ba sa fifita abin da yan iyayen suke so, ba sa fifita abin da yan uwan suke so, ba sa fifita abin da danginsu suke so, to ula'ika kataba fi qulubihimul iman, su waɗannan an rubuta imani tabbatacce a cikin zukatansu. Wa ayyadahum bi ruhin min, kuma Allah ya ƙarfafa su da wani rai daga gare shi. Yudkhilhum, zai shigar da su jannatin tajri, aljanna da korama ke gudana, min tatiya, ƙarƙashinta, khalidina fiha, kuma za su tabbata a ciki. Radiyallahu an, Allah ya yarda da su, wa radu an, su kuma sun yarda da Allah. Ula'ika hizbullah, wannan su ne rundunan Ubangiji. Ala inna hizballah, hakika rundunan Allah su ne masu babban rabo. To wannan dalilin sauka akan yar Abi Sufyan, saboda ta zaɓi babanta, ta zaɓi manzon Allah, ta fifita shi akan babanta. Sai kuma Juwairiya, ita kuma Juwairiya binti Haris, ita ma sunan babanta Haris, ita kuma tana cikin Bani Mustala, waɗansu ƙabila ne kuma manya-manya sarakuna masu mulki masu girma. Sai aka kai musu yaƙi, da aka je yaƙi Allah sai ya ba wa musulmi nasara a kansu, sai aka kore su, aka yi nasara a kansu, aka kamo bayi maza, aka kamo bayi mata. To a cikin bayin nan akwai ita Ummuna Juwairiya binti Haris. Ya Rasulallah, ana Juwairiyatu binti Haris sayyid qaumihi wa qad asabani min al-amri ma qad alimt. Ya Rasulallah, ya manzon Allah, waqa'tu fi sahma Thabit bin Qais, katabani ala tis'i uwaqi fa'inni ala fakaki. Ya Rasulallah, gashi kaga abin da ya same ni, ya same ni, gani yar sarki, gani kuma wato sarauniya, amma kuma gashi an kamo ni a cikin baiwa, kuma an rubuta mun fansa. Ya Rasulallah, wanda na faɗo a cikin rabonsa shine Sabitu bin Qais, shine ni, shine ubangiji na, ma'ana shine mai kuyanga, shine ke mallake da ni. Da haka ina son ya Rasulallah ka rubuta, ya rubuta mun fansa, kai kuma ya Rasulallah a taimaka mun, a warware ni, a fitar da ni daga cikin kamgin bauta. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam, awa khairun min dhalik, za mu yi miki fiye da abin da kike buƙata, zan yanta ki na biya kuɗin yanci, zan kuma aure ki. Ta ce madalla bi zauji zaujin Rasul sallallahu alaihi wasallam, bi zauji Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Ta ce na yi murna ya Rasulallah, wannan karamci da wannan kuma irin alkhairi naka, na yadda ka zama min mijina a duniya, ka zama min kuma mijina aljanna. To wannan tana daga cikin mata da ya kamata a yi koyi da ita.
Don Ummu Aisha ta rawaito ba ta ga mace mai albarka ba kamar Ummu na Juwairiya. Lokacin da ta musulunta, aka kama ta a cikin bayi, Annabi ya 'yanta ta, ya aure ta. Duk sahabban Annabi waɗanda aka kamo bayi a cikinsu, maza da mata, sai suka 'yanta su, suka sake su, sai suka koma garinsu. Da suka koma garinsu, gida 100 a cikin ƙabilunsu gaba ɗaya suka ce ashhadu Allah ilaha illallah wa anna Muhammadan rasulullah. Gida 100 ta musulunta ta dalilin musuluntanta. Shi yasa Sayyida Aisha, Allah ya kara mata yadda, ta ce bata ga mace mai albarka kaman Juwairiya ba. Allah ya kara wa Ummuna Juwairiya albarka. Allah, muna roƙonka ka sa matanmu su yi koyi da irin waɗannan mata waɗanda suke abun koyi a gare mu kuma iyaye a gare ku. Biyo mu nan gaba domin ku samu cikon sauran labarin mutan babban gida. Allah ya sa matanmu su yi koyi da irin waɗannan mata wajen sauƙi da wajen rangwame ga biyayya wajen mazajensu, domin su haɗu da su a gidan aljanna gobe lahira. Allah kai mana haka. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum ولسائر المسلمين من كل ذنب فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. Muna addu'a wa Talba, Allah ya saka masa da alkhairi, ya biya bukatunsa, wanda ya ɗauki gabaran wannan shiri, wanda kuma ya ɗauki abun shine Abubakar Shehu. Allah ya saka da alheri. Muna wa MD Irshad Salo Sakaba addu'a, Allah ya kara masa lafiya, Allah kuma ya kara masa albarka da mu baki ɗaya. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, salamun alal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin.
Al-Irshad, shirya daga Allah, mai rabo ka ɗauka.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. صدق الله العظيم.
Al-Irshad, shirya daga Allah, mai rabo ka ɗauka.